نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a yau wani mu na Litinin, 18 ga watan Zulqa'da, hijiriyar manzo tsira da amincin Allah tabbata gare shi 1442 da hijirarsa daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 27 ga watan 6, miladiya 2021, a barkaddarawa a nan masallacin Alhaji Muhammadu Indimi Trust da ke cikin birnin Maiduguri, a kan titin Bagarot, a kan titin Dambuwa Road, afwan, na 28 ne? To, 28 ga watan Jun, miladiya 2001, a barkaddarawa don ci gaba da karatu cikin littafin mai albarka, littafin Riyadus Salihin na Imam Yahya ibn Sharaf al-Nawawi ad-Dimashqi. Kuma wannan shine darasi na 179 bayan dogon hutu da aka yi a cikin watan Ramadan, ko dogon hutu da aka yi kafin watan Ramadan zuwa bayan watan Ramadan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, ayyuka na ibada da aka yi a tsakani, Allah ya karɓe su. Waɗanda Allah ya musu cikawa a wannan tsakani, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suka yi asara a nan tsakani, Allah ya maye musu gurbinsu. Waɗanda kuma suka samu cin nasara da ci gaba cikin al'amuran rayuwa da na duniya, ya Allah ka ƙara musu, ka ƙarfafe su. Dukkan kuma abin da muke tsoronsa, muke gudunsa, ya Allah ka nisantar da shi daga gare mu. Barkanmu da dawowa daga dogon hutu karo na biyu, insha Allah. ‘Yan uwa, idan ba mance ba, a masu littafi irin nawa, mun karanta Kitabu Salam da babubbukan da suke cikin Kitabu Salam. Ƙarshen babi da muka tsaya, babu istihbabil musafahati inda liqa wa bishashatul wajh. To, wannan babi da muka karanta shi, yau kuma za mu tashi a farkon kitab, kitab iyadatul marid wa tashyi'il mayyiti was salati alayhi wa huduri dafnihi wal maqf ko wal muqs inda qabrihi ba'da dafnihi. Ina gana za mu tashi wannan kitab shirin badiyan. Na'am. Aha, na'am. Kitabu iyadatul maridi, kitab da yake magana akan gaida mara lafiya, wa tashyi'il mayyiti, da raka gawa idan ta cika, wassalatu alaihi, da kuma yi wa gawa sallah, wa huduru dafnihi, da kuma halartar binne gawa ya take a sunna, wal maksu inda qabrihi, da zama ko yin jinkiri a wajen kabari kafin a watse, ba da dafnihi, bayan an rufe gawa ko bayan an binne gawa. Malamai sun yi 'yar matashiya a wannan babin. Babi na farko suka ce babu iyadatul maridi, babin da ke magana akan gaida mara lafiya. Kafin nan malamai sun yi 'yar shimfiɗa kaɗan, bari mu ji abin da malamai suka faɗa akan babin. Malamai suka ce kataballahu mauta, Allah ya rubuta mutuwa, ya zana ta, ya ɗora ta wajibi ne ala kulli ka'inin hayy, akan dukkan wani abin da yake rai, mutum ne, dabba ne, tsuntsu ne, ko ƙwaro ne, ko mala'ika ne, inda yana da rai sai ya mutu.
Dan bayan duniya gabaki ɗaya, idan mutanen duniya suka mutu, aljanu suka mutu, aka yi busa, abin da yake bayan ƙasa gaba ɗaya zai ma babu, sai dai hamalata arsh da shi malakul mautin kansa da Jibril da waɗansu ɗaiɗaiku da Allah ya yarda su wanzu. Sai Allah ya tambayi malakul mauti cikin ƙudurarsa da ikonsa, sai ce, waye saura? Sai ce, ya Ubangiji, akwai hamalatu arsh. Ce a karɓi ransu, su ma sai a karɓi ransu. Ita ma al'arshin Allah zai ba ta umarni ta tsaya da karan kanta. Don riƙe ta da suka yi, wai ba riƙe ta ɗin shine riko ba, a'a, su ma wani dutu ne aka ɗora musu. Bayan sun gama mutuwa gaba ɗaya, sai ya tambaye ce, waye saura? Sai ya ce, Jibrilu ya yi saura, ni ma na yi saura, sannan kuma kai alhayyul ladhi la tamutu, kai ma ka yi saura. Sai ce, karɓi ran Jibril. Shi da kansa zai ce, ya mutu Jibril? Jibril zai mutu? Oga kwata-kwata kenan, kamar kurtun soja ne dai a ce ya je ya karɓi ran general ko ya je ya kamo general ya zo da shi. Ai kaga akwai aiki babba. Ya ce, ya mutu Jibril? Ya ce, na'am, ya mutu Jibril. Ya ce, na wajabta mutuwa akan dukkan abin da yake da rai. Sai ya je karɓi ran Jibril ya zo. Sai a sake tambayarsa, shi malakul mautin da kansa baya son mutuwa. Allah ya ce da shi, me ya saura? Sai ya ce, bakitu anta hayyal ladhi la tamutu, ka yi saura kai kadai da baka mutuwa. Can da ƙarshe sai ya ce, fa bakitu ana, sannan kuma sai ni. Shi ma ya san aikin da yake yi sai ya riske shi. Ruwayar ta ce sai a ce da shi, mut fa inni khalaqtuka lima tara, kai ma mutu, ɗanɗana mutuwa, dan kai ma na halicce ka kan wannan aikin da kake yi. Kaga ya tabbata kenan, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Tukuna a tayar da shi, a tayar da Jibril, a tayar da hamalatul arshi, tukuna ayi busa. Dan saboda haka malamai suka ce kataballahu al-mauta ala kulli ka'inin hayy, dukkan abin da yake da rai Allah ya zana mutuwa a kansa sai ya mutu. Amma sai dai walil mauti asbabun, mutuwa tana da sababba shatta daban-daban, kulluna ya'rifuha, dukkan mu mun sani. Shi yasa wani mawaki yake cewa, man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi, tanawwa'at al asbab wal maut wahidun. Dukkan mutumin da bai mutu ba ta hanyar sara da takobi ko harbi da bindiga, mata bi ghairihi, zai mutu ta wani wajen, amma mutuwa da sai ya mutu. Malam ya ce tanawwa'atil asbab, sababin mutuwan ya sha bamban, amma wal mautu wahidun, mutuwa ɗaya ce. Sababin mutuwar wani hatsari ne, wani ruwa ne, wani gobara ne, wani harbi ne, wani guba ne, wani kuma haka yana kwanci zai mutu, amma dai mutuwar mutuwa ce. Sai malamai suka ce wa min asbabil mauti almardu, yana daga cikin sababban mutuwa rashin lafiya. Kun gani can sun yi mana shimfiɗa, suka ce mutuwar tana da sabuba da yawa, to tana ɗaya daga cikin sabubban mutuwa rashin lafiya. Wani ko cikin lafiya yake, ko cikin ƙoshin lafiya, ba abin da ya same shi, da mutuwarsa da kuma jin labarin rasuwarsa duka 'yan mintuna ne. Haka Allah ya so, haka Allah ya zana. Akwai wanda a cikin jami'a, mu cikin makaranta kai an gan shi yana yawace, je wancan ofisin, ya je wancan ofisin, ya je kara kamar 12:30, sai ce, kai, ni bana jin daɗin jikin nan nawa. Yana zuwa gida daga 12:30, bai fi 12 da zuwa ƙarfe 1 ba ya isa gida. Jikin ya rikice, an kai shi asibiti, ƙarfe 1:30 ya bar duniya fa. An zo an faɗa an ce wani ya mutu, ya ce ta Allah ƙarya, mutumin da ɗazuma muna tare da shi a ofis nan, duka ya ga a tsakanin awa 1:30 ne, bai yarda ba. To kuma sai wani sai ya yi jinya, dogon jinya. Sai malamai suka ce to yana daga cikin ladabi, fa idza maridal muslim, idan mutum musulmi ya yi rashin lafiya, mardan, rashin lafiyan da ya tawaqqa'u fihi al-maut, yana tsammanin zai mutu a ciki. Malamai suka ce tunda dai mutuwa za ta zo maka, inda ya kai masassara da rashin lafiya, kana tsammanin mutuwa tana kusa. To malamai suka ce idan mutum ya yi rashin lafiya, rashin lafiyar da yana ganin akwai mutuwa a cikinta, ustuhibba lahu, mustahabi ne a gare shi, in ji malamai, an yuhsina Khuluqahu, ya kyautata halayensa. In kai rashin lafiya, abu ne mai kyawu in kana da wasu halaye mara kyawu ka gyara. In gyara ɗabi'ata, ka gyara ɗabi'arka. Kuma in zai yi magana baka da lafiya, fala ya takallamu illa bi khairi. Kada mutum ya yi magana sai magana take alkhairi. Baka da lafiya, kana gadon rashin lafiya, amma ashar ne yake fita bakinka, ba kyau. Kana kwance amma mummunan kalma da mummunan manufa a cikin zuciyarka, wannan ba kyau, in ji malamai. In dai har ka kwanta a gadon rashin lafiya, to ka zubar da komai, yi ƙoƙari ka mai da al'amuranka zuwa ga Allah. Wala yaf'al, kada mutum ya aiwata in na aiki ne, illa ma fihi khair, sai dai abin da akwai alkhairi a cikinsa. Kuma yana daga cikin abubuwa masu kyau in ba ka da lafiya, wa an yuhsina ila zawjatihi, mutum ya kyautata wa matarsa. Mace ɗaya kake da ita ko biyu ko uku, yana daga cikin ladabbar rashin lafiya ka kyautata wa matarka. Kyautata wa matarka, wa auladihi, da kuma 'ya'yansa, wa jiranihi, da maƙotansa. Kyautata musu yana daga cikin sababban samun sauƙi daga rashin lafiya. Kyautata musu yana daga cikin sababba ko da mutuwa za a yi ka samu sauƙin mutuwa ko ka samu kyakkyawan cikawa. Saboda idan mutum bai da lafiya, wadda take shan wahala ajin farko ita ce matarsa, na biyu ‘ya'yansa, na uku ‘yan uwa da dangi, sai kuma makota. Saboda haka in baka da lafiya, ka kwanta a gadon rashin lafiya, to ana so, mustahabbi ne, abu ne mai kyau ka kyautata wa matarka. In da babu kyakkyawar fahimta tsakaninka da ita, yi ƙoƙari ka sanya kyakkyawar alaƙa, ta yafe maka kurakuran da kai mata, kai ma ka yafi, ka nemi yafiya daga kurakurai da ta yi maka, sai a dan samu fahimtar juna da nutsuwa. Haka ‘ya'yan da sun munana maka, ka nisantar da su, baka da lafiya, yi ƙoƙari ka ja su kusa, ka sa musu albarka, domin ba ka da riba idan ka nisantar da 'ya'yanka suka kasance masu mummunan hali da ɗabi'a bayan mutuwarka. Wanda zai fara jin wutar abin ko rashin amfanuwa da wayannan 'ya'yan kai ne. Dan idan ka yi musu addu'a, ka yafe musu, ka sa musu albarka, duk lokacin da suka buɗe baki, suka yi maka addu'a, kana kabarinka addu'a zai same ka. To wai kai mai zuciya ne, ai ni in na kawar da kaina ga yaro bana juyawa. To ashe kai baka sani ba, tilka'iyan kanka kake cuta. Allah ya rufa mana asiri. Wajirani, haka makotansa. Dan makoci idan ka zalunce shi, haƙƙin makoci yana da nauyi. An ba ku mance ba, hadisai mun karanta a baya, manzon Allah bai gushe ba a yanayin wasiya ga Jibril akan makoci da sauransu, hatta ya ce cewa har nake tsammanin aya za ta sauka ko wani dalili zai sauka a ce makoci ya gaji makocinsa, amma sai dai aya bata sauka ba. Wanda yake nuna girman haƙƙin makoci ga makocinsa. Wasa'iri ikhwanihi, da kuma sauran 'yan uwansa, dangi na nesa da na kusa, ka yi ƙoƙari ka nemi yafiya, ka kyautata kyakkyawar alaƙa tsakaninka da su. Malamai suka ce wa an yastasmaha, ya nemi afuwa gawa ashabul huquqi, waɗanda akwai haƙoƙi a wajensu, ba da an yarudda ilaihim ma akhadha minhum in amkanahu zalika. Bayan ya mai musu da haƙoƙinsu, ya ce ko kuma da Allah ku yafe mu. Kamar da haƙƙi da farko in kana da damar mayarwa, sannan sai ka nemi yafiya. Kana gadon rashin lafiya a ofis, ka zalunci kowa, ‘yan ofis dole suka fito don su zo su gaishe ka, don ana tsoro kar ka warke ka fito ba je an gaishe ka ba, ka ce wani ma bai je ba, ko ka ja masa jan bairo, ka saba zalunci. To yi ƙoƙari lokacin da ka kwanta, duk waɗanda suka zo mutanen ofis, ka nemi yafiya a gare su. ‘Yan kasuwa a ofis ko ɗan kasuwa kai a cikin ‘yan uwanka ‘yan kasuwa suka zo, ka nemi yafiya. ‘Yan a wajen aiki ne ko lebura ne ko waye kai, ka nemi yafiya don a samu zaman lafiya, don ka samu sauƙi. Wa illa, in ba ya da abin da zai mai da haƙƙinsu kuma fa, ɗalaba minhum al-afwa wa safa, ya nemi afuwa da gare su. Mutanen ofis, to da Allah ina neman yafiya fa, da Allah ya haƙuri, kun san wannan kwanciyar Ba san abin da Allah zai yi ba, ta iya yiwuwa mu samu sauƙi, ta iya yiwuwa kuma abin da Allah ya hukunta ya biyo baya. In akwai abin da kuka yi min, na yafe muku. Ni kuwa abin da na yi muku, da Allah komin nauyinsa ina nema ku yafe mu. A daidai wannan lokaci mutum duk daurin zuciyarsa zai yi yafiya. To idan ya nemi yafiya, sai mutum ya isa wajen Allah hafifal hamli, nauyin da ke kansa ya yi sauƙi. To Allah ya sa nauyin da yake kabu ya yi sauƙi. Kuma yana daga cikin abubuwan da ya dace ga mara lafiya, in ji malamai, wa alaihi an ya tasaddaqa. In ka kwanta baka da lafiya, ana so ka rinka yin sadaka. Da Allah kula da wayannan gabobin sosai. Wa alaihi an yatasaddaqa min malihi alal fuqara'i wal masakin, yayi sadaka a cikin dukiyarsa ga maskinai da fakirai, la siyama zawi qurbahu, musamman yan uwansa na kusa. Wa ati zal qurba haqqahu. In a cikin danginka akwai miskinai da masu ƙananan ƙarfi, kuma kai kana da ɗan ƙwari haka, kana da ɗan wani abu a hannu, in ka kwanta rashin lafiya suka zo gaisuwa, ci a ba su wane su wane abu kaza. Ka kira yaron ka ka ce buhu guda na gero a kai gidan wane, masara buhu guda a kai gidan wane, shinkafa buhu guda a kai wajen wane. Ce baya da lafiya ma fa, amma kyauta yake. Kai, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya tayar da shi, Allah ya masa kaza. Ta iya yiwuwa a samu wanda yake mujabu da'awa, Allah ya amsa ka tashi. In kuma Allah ya sa ba za ka tashi ba a wannan kyakkyawar kalmar, wannan za ta bi ka kai kyakkyawar cikawa. Wa an yusi ahlahu bittaqwa. Gaba ta gaba, in baka da lafiya kana kwance, malamai abin da suka rubuta suka ce ana so ka yi wa iyalanka wasiya da tsoron Allah. Matarka, ‘ya'yanka, danginka, ce to ku ji tsoron Allah fa. Kun ga rayuwa yadda take. Da ni nake fita ina zirga-zirga, amma yanzu ina kwance, ku ne za ku fita ku je ku dawo. To ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah, ba tsoro na za ku ji ba. ‘Yan mata, ku ji tsoron Allah. Samari, ku ji tsoron Allah. Hajiya uwar gida, amarya, a ji tsoron Allah. Kada ku aiwatar da abin da Allah ya hana. To irin wannan kalmomi da za ka yi na wasiya, kalma ce mai kyau wanda yana ratsa zuciyarsu. Kuma kai musu wasiya wa an yatanaddamu inda mautihi fi lamana Allahu. Kai musu wasiya ka ce ko da Allah zai yi wa'adinsa ya cika, mutuwa ta ɗauke ni, to ina muku wasiya kada ku saba wa Allah, ku nisanci dukkan abin da saban Allah ne, Allah baya so. Misali, min latmil khutudi, kamar mace ta ringa burgan fuskanta, ta kwanta ta yi birgima mijinta ya rasu, irin yadda mutanen jahiliya suke, ina muku wasiya kar kai. Wa shaqqil juyubi, ko yayya ga kaya, ki ringa rintuma ihu. Wa talaffuz bi alfazil jahiliya, ko mace ta rinka furta kalma, ko ƴaƴa su rinka furta kalma irin kalmomi na jahiliya, ina muku wasiya ko bayan bana nan kada ku yi. Malamai suka ce idan mutum ya yi wannan wasiya, ya faɗi wannan kalmomi, ko da an yi ihu, ko da an yi dukkan abin da ya saba wa Allah bayan rasuwarsa, wannan abin ba zai shafe shi ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon furta waɗannan kalmomin. Ihu ne, kuka ne, ka ji mata suna cewa wayyo in mun shiga uku, yara suna cewa mun shiga uku, babbar bishiya ta faɗi, ai gida ya wargaje kenan. To wannan kalma na jahiliya ce, ba ta da kyawu. Abu Salama lokacin da ya rasu, idansa ya kafe. Manzon Allah da ya shiga ya ga idansa a kafe, ran ta riga ta tafi, sai ya ce ai idan aka zo cire rai, in aka cire rai idan kafewa yake, yana kallon ran ana tafiya ita ta sama. Sai mutanen gida suka fashe da ihu, mata da yara. Sai manzon Allah ya ce la tad'u ala anfusikum illa bi khairin, kada ku yi wa kanku fata ko addu'a ko wata magana sai ta alkhairi, domin mutukar yanzu ga wannan tana cikin gidan nan, mala'iku suna nan, duk abin da kuka furta suna amin. Ko ce wayyo gidanmu ya wargaje, suka ce amin, sai wargaje. Wayyo mun shiga uku, ba mai kula da mu, sai suka ce amin, shikenan kuma. Saboda haka kada ku furta wannan kalma, in za ku furta, ku furta kalma ta alkhairi. To idan ka faɗi wayannan kalmomi ga iyalanka, duk abin da ya biyo baya na daga abin da ya saba wa shari'a ba zai shafe ka ba, su ma kuma ana sa ran za a kankare musu laifuffukan. Haka malamai suka ce gaba ta gaba, in ka kwanta a gadon rashin lafiya, wa yanbaghi alaihi kazalika an yuhsina dhanna billah. Yana daga cikin ladaban rashin lafiya mutum ya kyautata Tsammani ga Allah. Ka kwanta baka da lafiya, ka kyautata tsammani ga Allah. Fa yaghliba janiba arraja fi rahmatillah ala janibi al-khawfi min azabihi. Mutum ya rinjaye da ɓangaren rahamar Allah sama da rahamar azabar Allah. Malamai suka ce kana cikin ƙoshin lafiya, kana yawo kamar yadda muke yawo ɗin nan, tsoro ya fi yawa sama da fatan rahama. Anya kuwa ni zan kai labari, anya zan kai labari. Daga ka kwanta rashin lafiya, tab, lalle ni fa ko yanzu na mutu dan aljanna ne, ka rinka jin kanka haka. Hadisi za mu zo mu karanta a nan gaba, Allah yana wajen inda tsammanin bawansa yake. In ka yi tsammani na alkhairi, to za a yi maka fata na alkhairi. In ka yi wa Allah mummunan zato, mummunan zato zai biyo maka. Kamar akwai ruwaya da ta nuna, za mu zo mu dan duba mu karanta shi. Akwai wani tsoho dattijo ba ƙauye a Arabi, baya da lafiya, yana kwance. Manzon Allah sai ya shiga gaishe shi, sai ya ce, "Baba, ya jiki? Sannu fa, Allah ya sa ka fara ne, kaza da kaza." Sai manzon Allah ya ce, "La ba'asa, tahurun, babu laifi, tsarki ne. Allah ya yi maka wannan bala'i da musiba, tahurun, tsarki ne." Sai ya ce, "Ayya, ai ba haka ba ne." Sai ce kawai dai raɗaɗin zazzaɓi ne ya lulluɓe tsoho, tsohon da yake dab da kabari. Kai ana maka addu'a ta alkhairi da fatan ka tashi, yana kai kansa dab da kusa da kabari. Manzon Allah ya ce, "Haka kake gani? To shikenan." Sai ya fita ya bar shi. Ba ɗauki lokaci ba, tsoho sai ya rasu kwa. Shi yasa malamai suke cewa idan ka kwanta gadon rashin lafiya, baka da lafiya, ka kyautata zato ga Allah, ka mai da al'amuranka gaba ɗaya zuwa ga Allah. Fa inna Allah ta'ala inda husni zanni abdihi, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. In zaton naka da tsammanin ka alkhairi ne, to yana wajen Allah, Allah yana tare da kai. Wannan gaba ta kare, sai gaba ta gaba. Har yanzu in kana kwance akan gadon rashin lafiya, wa yustahabbu lahu, ana so ga mara lafiya, al-ikthar min zikrillahi azza wa jalla, ya yawaita ambatan Allah, wal istighfari, da istighfari, wa qira'atul qur'an, da karatun alqur'ani, wal ikthar min ad-du'a was salati ala nabi, da yawan addu'a da kuma yi wa annabi salati. Ana so in baka da lafiya kana kwance, ka rinka lazumi da yawa, kama sunan Allah da yawa. In kai hafizi ne, rinka yin tilawa da yawa. In tilawar ka bata wuce amma ba, rinka maimaita ta sau da yawa. Ko aya ɗaya ce, rinka maimaita ta sau da yawa. Karatun Qur'ani, istighfari, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa atubu ilayh. In ya gagara, astaghfirullah, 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 subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Mutum ya ta maimaita wannan. Kana yawan istighfari, kana yawan addu'a, kana yawan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammadin, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammadin, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Kana ta maimaitawa, kana ta maimaitawa, gwargwadon abin da Allah ya sare maka. Shi yasa malamai suka ce kar ka shagaltar da mara lafiya da kunna masa TV yana kalle kalle. Shi yana dab da lahira, ka kunna masa fim yana kallo, ka kunna masa mata tsirara yana kallo, ka kunna masa 'yan matan fim yana kallo. To gashi kuma shi da kabari dab, shi da lahira dab. In an yi maka magana sai ce ai yana ɗan ɗauke masa kewa ne, yana ɗan samun relief yana kallon hotuna da wasu abubuwa. To in hotuna da wasu abubuwa suke ɗauke masa kallo kewa, kama masa tashan Qur'ani mana. Akwai ku Saudi Qur'an, Qur'an 1 ba, Saudi 1 ko Saudi 2, hadisai zalla ke karanta masa. Kama yana ganin masu sallah. Kama masa 1 yana ganin masu ɗawafi, yana kallon Ka'aba. Ko kama irin su Majad da wasu tashoshi wanda karatun Qur'ani ne zalla ake. Kuma Allah ya ce, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zukato suke nutsuwa. Saboda haka mara lafiya in yana jin karatun Qur'ani ne yake samun nutsuwa. Sau da yawa mara lafiya yana ihu a asibiti, mun gani sau da tari. An rasa yadda za a yi, za a zo da zaitun, an karanta karatun Qur'ani, an karanta wasu ayoyi na ruƙuya, ana zuwa ana bulbula masa a baki, ana shafe jikinsa, ihun nan da yake sai ga yayi sauƙi. Wani lokaci idan aka shafa, ihun kuma ƙaruwa zai yi. In akwai matsala aljanu da wasu abubuwa masu kama da haka, zaitun nan da aka shafa kamar ruwan zafi aka zuba musu ne.
Yana ƙona jikinsu, yana tafarfasa. In suka gudu suka barsa, sai ga ya samu sauƙi, ya samu relief. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ana so mara lafiya ka koya masa yawan ambatan Allah. Amma wani wanda baya da lafiya sai ga an kawo masa music, an sa masa headphone, an sanya a wuya, a kunnensa, yana sauraro. Irin slow music suna ɗan rage kaɗan, yana tashi a hankali a hankali. A ce ya haka? Sai ce a'a, ai baya iya bacci in ba an ɗan sa masa wannan ba. Slow music yana tashi a hankali a hankali, zai san samu kwanciyar hankali. Wannan Iblis ne ya masa fitsari a ka. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kiyashe mu. Kuma malamai suke cewa har yanzu dai yana daga cikin ladabar rashin lafiya, ya dace ga mutum musulmi ya gaya wa ɗan uwansa rashin lafiyarsa. Wannan malamai suka ce ba a lissafa shi daga kuka. Kamar ba ka da lafiya, wani ya zo abokinka ko danginka ko na kusa ke ce a jikin, ka ce wallahi gadon bayan nan na nake jin, kan nan nawa nake jin, kafata ko hannuna. To in ka faɗi haka, wannan ba kai laifi ba. Duk hadisai sun nuna wannan ba shakuwa ba ce. Idan an zo an tambaye ka ya jikinka, ka ce waje kaza yake mun ciwo ko yake kaza, malamai suka ce babu laifi. Ya gaya masa cewa ba ya da laifi, ba ya da kaza, ba na jin daɗi, waje kaza ne. Sannan kuma malamai suka ce yana daga cikin ladabai idan mutum baya da lafiya an ya zurahu, ɗan uwansa musulmi ya je ya ziyarce shi. In ka ji ɗan uwanka musulmi baya da lafiya, ka je ka ziyarce shi. Har a nan ma a cikin littafin nan ƙarƙashin wannan babi, Usaimin yake cewa ko da ba mutum ba musulmi ba, ya halatta ka je ka ziyarce shi, dan hadisan da za mu zo mu karanta. Mushriki ko ba Yahudi ko ba nasare ko ɗan bid'a, in ba sa lafiya ya halatta za ka iya zuwa ka gaishe su, don saboda wannan dalili ne na hanyar da'awa, kamar yadda manzon Allah ya aiwatar, kuma za mu zo mu karanta mu ji a gaba. Shin namiji zai iya zuwa ya je gaida mace, ko mace za ta iya zuwa ta gaida namiji? Na'am, kowanne zai iya zuwa ya gaishe da ɗan uwansa, kamar yadda kowanne zai iya wa ɗan uwansa magani. In an rasa likita sai namiji zai iya wa mace magani, an rasa likita sai mace za ta iya wa namijin magani. Malamai suka ce ko da ganin farjinsa da gabanta ko farjinta da gabanta, ya halatta ya gani, ya halatta ya magani, ya halatta ta gani, ya halatta ta ya magani, saboda lalura ne. Duk a babin rashin lafiya an halatta wannan. Sannan kuma ana so idan ka je gaida mara lafiya, an yulatifahu fil hadis, kai masa magana mai daɗi. Ka ce wane, masha Allah, la ba'sa tahurun, wa an yudkhila surura ala qalbihi, mutum ya sanya farin ciki a zuciyar mara lafiya. Wa an yad'u lahu bil khair, yayi masa addu'a na alkhairi. Wa yas'al Allah lahu al-afiya, sannan kuma ya roƙa masa Allah lafiya. Wa an yab'atha fi nafsihi al'amala fi shafa'a, ya sanya masa burin zai warke ya tashi. Wa an la yamkusa indahu tawilan, kar ya zauna da yawa a wajensa. Malamai suka ce duk wayannan ladabai ne na rashin lafiya, mai rashin lafiyar da kuma kai mai gaishe shi. Ana so in ka zo kai masa addu'a na alkhairi, ka je da sakin fuska. Ya kwanta ba da lafiya, kar ka je fuska ka daure, wai me ni da shi dama arnan gaba ne. To me ka kara? Tunda har ka taka ka je, yi saki fuskar ka, yi masa addu'a na alkhairi. Malamai suka ce idan mara lafiya ya ga mutum da sakin fuska, yana samun azon zuci da kwanciyar hankali. To da Allah in mun je gaida mara lafiya, mu saka masa fuska, sannan mu sanya kalmomi na alkhairi a zuciyarsa, mu ce a wane, har hadisai sun nuna babu laifi ka ɗora hannunka a jikinsa ka ce a wane, alhamdulillah yanzu an samu sauƙi, jiya na zo kana bacci, amma yanayin da na same ka jiya da yau yanzu ma sauƙi ne, ai yanzu wallahi akwai sauƙi. A hab, ai wane da shekaran baya da ya rashin lafiya ya fi ma naka, amma abin mamaki ya warke, da ya je har ya samu ci gaba a wajen aiki, an yi masa promotion, ya yi aure ma, ya aure amarya gangariya, ta haifa masa yara biyu. Kaga sai ya ƙara samun amali, ko ba haka ba? Amma kana zuwa ka karje shi ka ce to wani turka shi wannan abu naka, to sai dai gyaran Allah. To ya karan jiya da muka je muka ga Musa ma bai kai haka mutuwa eh. A to ya za ka je a gabansa kuma ka kama masa sunan mutuwa? Wannan ba daidai ba ne.
In ka je gaida mara lafiya, ka faɗi kalmomi masu kyawu, ka sanya abin da zai faranta masa rai a zuciyarsa. Malamai suka ce wannan duk yana daga cikin ladabinsa. Kuma in ka buɗe baki, ka tai masa addu'a na alkhairi, ka tai masa addu'a na alkhairi. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tayar da shi, ka sanya burin tashi gare shi. Sannan malamai suka ce kada ka zauna a wajensa da yawa. Amma Uthaymin ya yi ƙari a cikin littafin nasa a wannan babi da ya zo, yake cewa in ka je wajen mara lafiyan, mara lafiyan yana ganin ka sai farin ciki ya ji daɗi, ya kama hannunka ma ya ce zauna. Za ka tafi, sai ka nemi izini, ka ce to da Allah yi min hanzari zan tafi. Sai ce a'a, da Allah ka zauna, ina son daɗin, ina jin daɗin labarinka, ina jin daɗin bayananka. To malamai suka ce in shi yake buƙatar zaman ka, babu laifi ka zauna. Amma in ba shi ne yake buƙatar zaman ka ba, ta iya yiwuwa shi mara lafiyan yana cikin damuwa, raɗaɗi yana zamunsa, kuma kana wajen yana jin kunya, ba zai iya motsi ba. Ko kuwa a'a, yana da buƙata ta ɗan adam, iska yana yawan fita a jikinsa, ko najasa yana yawan fita a jikinsa, in kuna nan yana jin nauyinku, yana jin kunyar ku. Amma in iyalansa ne da danginsa, babu abin damuwa, su ne ma suke wanke shi, suke gyara shi. To idan in cikin irin wannan yanayi ne, ka kasance mai fahimta, ka janye ka bar wajen da wuri. Amma wani ya je, musamman wasu abubuwa da mutanen mu suke, yanzu suna zuwa asibiti ya sa ga mutumin da yake asibiti din mai dan dama dama ne. Kowa idan ya tashi zai tafi da bakin leda, akwai lemo da ayaba, akwai abarba da apple, akwai juice da lemo. Wani kuwa kaza zai kudindine ya tafi da ita. Kuloli manya-manya ake tafiya da su, akwai abinci masu kyawu, masu gina jiki. To in ya je shi kenan sai ya miƙe kafa kullum, kuma wajen zuwansa kenan. To abincin shi ba zai iya ci ba, daga an tara kwano biyu, kwano uku, sai a fito da shi a ce to bismillah jama'a ci ko eh za su tafi da kwana. Ya to alhamdulillah, albarka kenan. Sai wai gara hannunsa ya ci, a kwashe kwanan a tafi, kuma ba zai tafi, yana nan yana jira wasu ma za su zo. Su kuwa suna jin nauyin su, dan abin da aka kawo sai a dan yagi dan lemo a bashi, a yagi dan ayaba a bashi, jus a wara a basa. Shi kakasa ta yanke saka, sai dare yayi likita zo su ta koransu, amma ba za su bar wajen ba. To gaskiya irin wayannan abubuwa bai dace ba. In mara lafiya ne yake buƙatar zaman ka, to ka zauna. Sabanin haka kada ka zauna. Allah ya samu dace. To a taƙaice malamai suke cewa rashin lafiya ne dalili ne da yake sanya a kankarewa mutum zunubansa, a ɗaukaka darajarsa, kuma ya sadu da Allah salin alin. Malamai suka ce yana daga cikin alama da take nuna kyakkyawar cikawa shine mutum ya rashin lafiya ko ya dogon rashin lafiya kuma ya sha wahala. Yanzu mu a ɗabi'ar mu, idan mutum ya sha wahala cikin rashin lafiya, ce oh, wani kafin ya mutu ya ji jiki, to an tafi can ma dai ba sani ba. Haka wasu mutanen mu suke cewa. Malamai suka ce in kaga mutum ya sha wahala a jinya, ya ji jiki a jinya, alama ce da take nuna kyakkyawar cikawa. Jamalu Zainu, Allah ya ji kansa da gafara, a cikin littafinsa Tambihatul Hamma, idan ka tafi ƙarshe-ƙarshe za ka samu ya kawo wa'annan bayanai da yake cewa ya kawo a can ƙarshe-ƙarshen littafin, akwai inda ya kawo wani babi na husnul khatima, na kyakkyawan cikawa. A cikinsu ya kawo ka sha wahala wajen mutuwa. To Allah ya samu dace. Malamai suke cewa to idan mutum ya kwanta rashin lafiya, ana so mutum ya kasance mai haƙuri. Rashin lafiya na alheri ne Allah ya sauka da shi, domin hadisin da Imam Muslim da Bukhari suka rawaito daga Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridullahu bihi khairan yusib minhu. Wanda Allah yake son sa da alkhairi zai dora masa musiba, zai dora masa bala'i, zai dora masa cuta, dan saboda ya fita salan alan wankake. A wata ruwayar kuma da Imam Bukhari da Muslim su ma suka rawaito har ila yau daga Abi Huraira ne dai, manzon Allah ya ce ma yusabul muslimu, ba abin da zai samu musulmi min nasabin wala wasabin wala hammin wala haznin wala adha hatta shaukata yushakuha illa kafara Allahu biha min khatayahu. Ba abin da zai samu musulmi na daga damuwa da bakin ciki da rashin lafiya da zazzaɓi da masassara, kai kaya da za ta soke shi, ko cinnaka da zai cije shi, ko wani abu da zai yanke shi, face sai Allah ya kankare masa zunubansa sakamakon haka.
Saboda haka kai na kwance ka rinka jin cewa wannan abin da ya same ka rashin lafiya ne, rashin lafiyar daga Allah ne, jarabawa ce Allah ya sauko maka. To fatanka da kirki zai sanya ka ci jarabawa. Amma wani yanzu yana kwance yana tunani, yana cewa su wane ne, mutanen ofis ne suka sa ni gaba, wallahi mutanen kasuwa ne suka sa ni gaba, wurin aiki ne suka sa ni gaba, su wane da su wane makotana ne suka sa ni gaba. Su ma ba su da damar zartar da wani abu. Kamar yadda wuka shi sababi ne na yankawa, ba mai ba da damar yankawa in ba Allah ba. Magani sababi ne na rashin na samun lafiya, amma ba maganin ne yake warkarwa ba. Wa yake warkarwa? Kawai ka rinka jin haka kai mai mara lafiya. Haka nan an samu ruwaya na Imamul Bukhari daga Abdullahi dan Mas'udin, ya ce wata rana shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanatar da shi yana rashin lafiya, zazzaɓi da masassara, zazzaɓin sa mai nauyi. Yace dakhaltu fa qultu ya rasulullah innaka tu'aku wa'kan shadida, kana zazzaɓi, zazzaɓin ka mai tsanani da yawa. Qala ajal, manzon Allah ya ce ƙwarai, azumin zazzaɓin nawa mai nauyi ne. Yace inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, ni ana ɗora min zazzaɓin irin mutane biyu na cikin ku ne. To kai kaɗai ma in zazzaɓin ka nauyi yaya? Wani idan zazzaɓinsa ya zazzaɓi, kayan jikinsa ma zafi suke ɗauka. In ka zauna kusa da shi, kai ma da kanka za ka ji jikinka ya ɗumu. To irin wannan guda biyu za a linka a ɗora masa. Sai kultu, in je Ibn Mas'ud ya ce, sai na ce da shi zalika anna laka ajrain, wanda yake nuna kana da lada biyu kenan. Qala ajal, sai manzon Allah ya ce ƙwarai kuwa, zalika kazalik, wannan haka yake, tunda azaba ta tayi nauyi, bala'i na yayi nauyi, to dole lada na yayi nauyi. To malamai suka ce ana kwantarwa da mara lafiya zuciya ne. Rashin lafiyan ka demo yana yin tsanani, demo ladan ka yana yawa, demo yana yin tsanani, demo ladan ka yana yawa. Allah ya sa mu dace. Sai manzon Allah ya ce to ma min muslimin, babu wani musulmi da yusibuhu adha, wani abun cuta na rashin lafiya zai same sa, shauka, kaya, fama fauqaha, da abin da yake sama da kaya, illa kafara Allahu biya sayyi'atuhu, face sai Allah ya kankare masa zunubansa, kama ta khutu shajaratu waraqaha, kama yanda bishiya take zubar da ganyenta idan lokacin zubar da ganye yayi. Wannan ita ce matashiya da malamai suka yi akan abin da ya shafi iyadatul marid. Dukkan abin da zai biyo baya kuma cikin sharhan hadisai za mu sanya mu shiga kai tsaye mu ci. Babi na farko, babu iyadatul maridi, babi da ke magana akan gaira mara lafiya. Anil Barra ibn Azib radiyallahu anhu ma qal amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi'iyadatil maridi واتباع الجنازة وتشميت العاطش وإبرار المقسم ونصر المظلوم وإجابة الداعي وإفشاش السلام، متفق عليه. An karɓo wannan hadisi daga Barra dan Azib, Allah ya masa daɗin tsira, kala ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi iyadatil maridi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ba mu umarni da gaida mara lafiya. Umarni ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a je a gaida mara lafiya. Malaman sharha suka ce wannan umarnin yana nuna wajibci, musamman ma Sheikh Usaimin a cikin sharhan wannan babi da ya rubuta wannan hadisin, maganan farko da ya ma ya ce gaida mara lafiya farilla ne amma fardu kifaya. Gaira mara lafiya farilla ne amma farilla idan wasu sun ya faɗa kan wasu. Muka ji a cikin masallacin nan gaba ɗaya wani baya da lafiya, dole ne mu je mu gaishe shi, amma an samu wani ɓangare sun je sun gaishe shi, to ya faɗa kan saura. Kamar yadda yi wa gawa sallah farilla ne amma fardu kifaya ne, in wasu sun yi ya faɗa kan wasu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake aje a gaira mara lafiya. Har Usaimin ya ƙara da cewa idan mun ji mara lafiya dukkan mu muka ki mu je mu gaishe shi, to mun yi zunubi. Dan gaishe shi yana sa farin ciki a zuciyarsa, yana ba shi ƙwari, addu'o'inmu kuma yana amfanarsa, kuma yana da haƙƙi a kanmu mu je mu yi masa wannan abu. Amma aka samu wani ɓangare suka yi, to ya faɗa kan wani ɓangare. Sai kuma wattiba'il janazati, da kuma raka gawa. Ka ji labari cewa wane ya rasu, wane ya cika, yana daga cikin haƙƙinsa a kan ka raka gawarsa.
Ka je kai masa sallah. In ka yi rasa sallah, ka raka shi zuwa ga makwancinsa. Wata cimital atishi yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, in yi atishawa kai masa addu'a. Ya ce wata ka sai ce alhamdulillah, ka ce da shi yarhamakallah. Mun karanta hadisan a baya. Amma mutum bai faɗa ba, ba za ka faɗa ba, sai dai a babin koyar da shi, ladabtar da shi. Ta wani lokacin ka ce an yi atishawa addu'a ana cewa alhamdulillah, ya fahimta yayi ko wani mai kama da haka. Wa ibraril muqsimi, da wanda kuɓutar da mai rantsuwa. Kai da abokinka ne kuka zo, sai ce mu shiga mana, sai ce a shiga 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 mana, sai ce wallahi sai ka shiga. Gaban mota ne aka buɗe, ya ce zo ka shiga, ka ce aka shiga, sai ya sauri wuf, sai ce wallahi sai ka shiga. To don wanke rantsuwarsa ka shiga ka zauna. Ya rantse ma amma ba za ba. Kun yi faɗa da matarka, wannan matar ba za ta kwana a gida, ya ce wallahi matarka sai ta kwana a gidanka. To wanke rantsuwarsa, ka yi haƙuri, duk yadda ta ɓata maka rai ba ta dawo gidan. In kana so ka ladabtar da ita ko ka bata wani darasi ma, ka bari sai wani kara, amma yanzu ko da rantsuwar nasa. Mata da miji, miji ya rantse miki da Allah, ya ce wallahi an yi kaza, to ki wanke rantsuwar nasa. Ta iya yiwa wani lokacin mijin zai rantse da ƙarya. In kin gane ma dai yi ƙoƙari ki bashi uzuri. Duk da cewa akwai lokacin da zaka iya yin wani ɗan ƙarya ƙarya haka ne, ƙarya mai jirwayen wanka, ko ba haka ba, wani ƙarya mai jirwayen gaskiya. In kai haka ɗin to a mace babu laifi. Ta matsa maka, ta uzura maka kaza daga kai, ko baka da taran Faransa, ka ce baiwa Allah kwantar da hankalinki, menene wannan gidan ba? Sai ya ce gida namu na kama ma saura kiris, akwai abin da nake jira, saura kiris mu mallake shi, gidan bulo da bulo za a yi miki. Ta ce Allah ka ƙwarai da gaske kuwa. Ce dukkan ɗana nan za a yi screening nashi gaba ɗaya, duk inda kika da yadda kika san kamar tuwon da lai su mulmul haka za ki ji ko ina. Wannan TV outdated one ne, duk za a fitar da shi, za a kawo miki flat screen wanda idan mutum yana magana kamar ki kira shi zo. Ta ce Allah mai gida, ka ce ƙwarai da gaske kuwa. Kuma yana cikin raina haji da umara kuma haka za mu yi ta yi. Iyayenki ma za a buge gidansu a gyara. Ta yi ta kaza, kai mata raba, ta ce ka ce ƙwarai da gaske yanzu akwai abin da kake, ka ce akwai abin da yake nake tsammani, wa fi sama'i rizqukum wa tu'adu. A to din dai baka mutu ba akwai arzikinka. San saboda haka kana tsammanin zai zo. Ai wannan ba ƙarya kai ba, ƙarya ne amma da gaske gaskiya a cikin ta. Kuma su kamar yadda muka sha faɗa din, su mata din zaka iya ɗora su akan gada, ko da ƙaryan kai in ana tafiya ta gano, in kuma kai mai wayo ne zaka iya zillewa ka gyara kuma ta gane ba mai ƙarya ba ne. Kana ta ɗora ta, tana ta tafiya, tana ta tafiya, tana ta tafiya, ta ce oh wannan maganar da kake in ce shekarun jiya da aka yi kaza aka yi kaza ka gano, ka ce kai ashe ke mai wayo dabara ce, lalle yara na suna za su samu ilimi tun da uwarsu mai ilimi da dabara ce. Ai dama da in fahimta cewa za ki gane ko ba za ki gane ba, ai wato da aka yi haka sai ka canza. Yanzu kana kallon nan sai ka canza ka kalli direction nan. Kuma wallahi sai ta ce haka ne ko? Ya ta ce eh wallahi, za a tafi da ita. Hankalin namu da nasu daban ne. Amma yanzu ko da wannan yaron ƙaramin nan ne, yanzu ka ɗora shi kan gada ya gane, in ka canza direction ka fara wani abu ya ce wannan mutum maƙaryaci ne, wallahi ba zai yarda ba. Amma su wallahi za ka tsara kuma za su yarda kuma za a tafi. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ya sa mu dace. Dan saboda haka wa ibraril muqsimi wa nasril mazlumi. Da Allah kai wa hajiya ta ji wannan kaset din ko? Ranar da ka rantse mata sai ta kwance sai ta bar, ko ta san ka dan shirya wani abu ne daidai, wani dan gadon zare ne, sai ta kawar da kai ta ce ba komai. Akwai wa ibraril muqsimi wa nasril mazlumi, da kuma taimakon wanda aka zalunta. Sunna ne, yana daga cikin haƙƙinsa. Za ka iya taimakansa. A ofis ne aka danne shi, a kasuwa ne aka danne shi, a unguwa ne aka zalunce shi, kana da ikon bin kadu, to ka bi masa kadunsa, ka karɓo masa haƙƙinsa in shi aka zalunta. Amma kar ka ɗauki al'ada irin na mutanen jahiliya da suke cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka, shi yayi zalunci ko shi aka zalunta, shi dai kawai ɗan uwansa kabila ne ya sani. To wannan ba daidai ba ne. Ɗan kabila ka in yayi daidai kuna tare, in bai daidai ba ba ruwanka.
Allah ya sa mu dace. Wa ijabatu da'i, da amsa kiran mai kira. Amsa kiran mai kira shine ya kira ya ka walima na aure ko na abinci ko dai wani abu haka ya shirya, ya ce ga abinci nan ina kiran ka zuwa gare ka. Yana daga cikin sunna, haƙƙi ne ka amsa wannan kiran nasa. Mutukar in ka je gidansa ba za ka cutu ba, mutukar ba zai hana ka wani al'amari mai muhimmanci ba. Don saboda haka sai ka amsa kiransa, ka yadda da kiransa, yana daga cikin haƙƙinsa. Wa ifsha'is salami, da yaɗa sallama, shine hadisin baya bayan nan, babun baya da muka karanta. Yana daga cikin haƙƙin mutum musulmi in ka haɗu kai masa sallama, ko ina ku ta yaɗa sallama. Hadisin Imam Bukhari da Muslim daga Abi Hurairah yana cewa ba zai yi ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Imani ba zai tabbata ba cikin zuciyarku har sai kun yi me? So juna. Ba zai yi ku so juna ba sai kun yaɗa sallama. Yaɗa sallama shine zai tabbatar da san juna, san juna kuma zai tabbatar da imani, tabbatar da imani zai kai ka zuwa ga aljanna. To ya Allah ka sa mu so junanmu, ya Allah ka kai mu zuwa ga aljanna. Lokaci ya kusan kurewa, mu karanta wannan hadisin a gurguje. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: haqqul muslimi ala al muslimi khamsun: raddu salami, wa iyadatu al maridi, واتباع الجنائز، وإجابة الدعوة، وتشميت العاطش. متفق عليه. Wannan hadisi daga Abi Huraira, wancan daga Barra dan Azib, wannan kuma daga Abi Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce: haqqul muslimi alal muslimi khamsun, haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne. Kaga wannan hadisi yana karfafar hadisin da muka karanta da zu. Raddu salami, mai da sallama. In yayi sallama, sallama yin ta sunna ne, mai da ita wajibi ne, dole ka mayar. Sannan kuma kaifiyar sallama da yadda ake sallama da su waye ya kamata ai babubukan baya kafin azumi mun karanta duk kun ji. Wa iyadatul maridi, da gaida mara lafiya yana daga cikin haƙƙinsa. Wa tiba'il janaizi, da kuma raka gawarsa. Wa ijabatu da'awa, da amsa kiransa. Wa tatmishil atishi, da kuma wato yi wa mai atishawa addu'a idan yayi atishawa kuma ya ce alhamdulillah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Hadisi mu na gaba za mu karanta shi gundarinsa, ba za mu in mun fassara ma sharhinsa sai satin gobe. Wa anhu, har ila yau ne daga ci Abi Hurairan, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa inna Allah ta'ala yaqulu yawmal qiyama, Allah mai girma da buwaya ranar tashin alkiyama ya zai ce: yabna adama, ya kai dan adam, maritu, na yi rashin lafiya, falam ta'udni, baka je ka gaishe ni ba, me yasa? Sai dan adam ya ce: qala ya rabbi, ya Ubangiji, kaifa a'uduka, ya zan je in gaishe ka, wa anta rabbul alamin, kai ne ubangijin talakai, na san inda ma kake, ban san ma kai rashin lafiyan ba ai, yaya za a yi aje a gaishe ka? Qala, sai Allah ya ce da shi: amma alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udu, ba ka da labari bawa na wane, mutum wane, malam wane ko malama wane ko yaro wane yayi rashin lafiya baka je ka gaishe shi ba? Allah ya fi ƙarfin rashin lafiya. Rashin lafiya yana gani inda ka je ka gaishe da bawansa, kamar shi ka je ka gaishe, za ka samu lada a wajensa. Amma alimta, ba ka da labarin, baka sani ba cewa lau uttahu, da ka je ka gaishe shi, lawajatta ne inda da za ka sami lada na a wajensa. In dai ka je ka gaida bawa, to mara lafiya nan lada na yana nan aje inda hu a gurinsa. Ya bina adama, ya kai dan adam, istata'amtuka, na nemi ka ciyar da kai ni, falam tut'imuni, baka ciyar da ni ba, in ji Allah ranar tashin alkiyama. Kala, sai dan adam ya ce: ya rabbi, ya Ubangiji, kai ta ut'imuka, ya zan ciyar da kai, wa anta rabbul alamin, kai ne ubangijin talakai, aljanu wato mala'iku ma ba sa ci ba sa sha, balle ma halicci, ya Allah ya zan yi ciyar da kai? Kala, sai Allah ya ce da shi: amma alimta annahu istata'amaka abdi fulan falam tut'imhu, bawa na miskini talaka mabukaci wane ya ce ba da komai a taimaka min, ka ki taimaka masa. Amma alimta, bawa na baka sani ba, annaka law at'amtahu, da ka ciyar da shi abinci, lawajatta zalika indi, da ka samu cikakken lada na ciyar da shi a gare ni. Ya ibn adama, ya kai dan adam, istasqaituka, na nemi ka shayar da ni daga kishirwa, falam tuskini, baka shayar da ni ba. Qala, sai dan adam ya ce: ya rabbi, ya Allah, Kaifa uskika, ya zan shayar da kai ruwa, wa anta rabbal alamin, kai ne ubangijin talakai kuma? Kala, sai ce istasqaka abdi, bawa na wane ya ne muka shayar da shi ruwa, yana cikin kishin ruwa da wahala da bala'i. Me yasa fulanun wane falam tuski, ka ki ka shayar da shi? Amma alimta annaka law saqaitahu, da ka shayar da shi, lawajatta zalika indi, da ka samu haka a wajena, da ka sami ladansa cikakke a wajena. To wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ne rawaito shi. Satin gobe mun zo za mu maita hadisin, sai mu ɗauki sharha da maganganun abin da malamai suka faɗa a kai. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka da kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.